Yawo ne sun dawo, kuma har ka mutu kaga wannan yaro ba wallahi baki ba, a gidanka ba za a samu mai albarkansa ba, ba babansa ba tukunna. Har ka mutu a gidanka ba za a samu mai albarkan wannan yaro ba.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان، الحمد لله الذي علم الأسرار والكيفيات، الحمد لله قادر كل شيء وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء أمام الله، وبعد. Yanwa, wannan huɗuba ta mu ta yau tana magana akan daga cikin abin da tsoron Allah maɗaukakin sarki yake samarwa bawa, yakan kai shi zuwa ga yawaita ayyuka na gari. Bayan godiya ga Allah wanda yake shi kaɗai bai da abokin tarayya cikin sammai ko ƙasai, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna nema ya tsare mu daga dukkan sharrin kawunan. Wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, babu mai batar da shi, wanda ya bata ba mai shiryar da shi face Allah. Ina mai shaidawa Annabi Muhammad manzo ne nashi wanda Allah ta'ala ya aiko shi da shiriya da gaskiya, wanda shi zai yi nasara ko da dukkan kafirai manyansu da ƙananansu, a haɗensu da ɗaiɗaikunsu ba sa so. Ya Allah, ka ƙara yadda a gare shi, ya Allah, ka ƙara ɗaukaka a gare shi da sahabbai da wanda suka bi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku ‘yan uwa bayan Allah, lallai tsoron Allah tabaraka wa ta'ala tana ɗaukan ma'abucinta ta kai shi zuwa ga yi wa Allah maɗaukakin sarki ɗa'a, tana ɗaukan shi ta kai shi zuwa ga ayyuka na gari. Duk lokacin da ainihin wato ɗan adam ya ƙaru da tsoron Allah da imani a zuciyarsa, to a wannan lokaci yakan ƙara fuskanta zuwa ga ayyuka na gari. Saboda haka idan kaga kana zamewa, kana nisantan ayyuka na gari, to kana zamewa ne daga tsoron Allah, daga alaƙa da Allah mai kyau. Duk wanda alaƙarsa da Allah tana da kyau, to yana ƙoƙarin tunkuɗowa ne sama sama sama, amma ba zamewa zai riƙa yi ba. Da kana yawan kaza, da kana yawan kaza, da ne yanzu sai kana sauka, kana sauka, kana sauka, to an samu matsala. Ka je kai sabis ɗin imaninka don imanin ka ya farfaɗo. Allah ka farfaɗo mana da imanin mu cikin dare ko rana. Yan uwa bayan Allah, Allah madaukakin sarki da kansa ne yake cewa, amma kamar wanda ya kasance ya tsaya cikin dare yana mai sujjada, yana mai tsayuwa, ma'ana yana mai sallah, yana sujjada, yana bautan Allah, ko yana karatun Alƙur'ani, ko yana tasbihi, ko yana ayyuka wanda Allah ya da su, sannan kuma yana tsoron lahira. Bayan ya tashi, ya tsaya, ya tari dare, ya bar gado, ya bar kaza, kuma yana mai tsoron ainihin wato lahira, sannan yana mai kwaɗayin ainihin rahamar ubangijinsa. Sai Allah ta'ala da kansa ya ce, shin wanda ya sani da wanda bai sani ba za su daidaitu? Allah ya ce, innama yatazakkaru ulul albab. Lallai waɗanda suke ainihin wato wa'astuwa su gane, Allah ya ce su ne ma'abuta ainihin wato ilimi, ma'abuta hankali wanda yake mai girma. Saboda haka da sani Allah da rashin sanin Allah ba sa daidai. Yadda ka san Allah da ƙimarsa, haka kake girmama al'amarinsa. Yadda ka san Allah da ƙimarsa, haka kake tsoron saba masa. Saboda haka ka gwada kanka, ka auna kanka. Ɗan uwa bayan Allah, ilimi yana gadarwa da mutum tsoron Allah ne. Ilimi, idan ilimi mai kyau ne, to yana gadarwa da tsoron Allah ne. Idan ilimi yana da kyau, akwai tsoron Allah a cikin sai yana gadar maka da ƙoƙarin yi wa Allah da'a. Saboda haka annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi da kansa ya ce, ina mai rantse muku da Allah, ni ne na fi ku sanin Allah, ni ne kuma na fi ku jin tsoron Allah. Ba mai shakka akan wannan magana. Annabi shi ne ya fi mu sanin Allah, shi ne ya fi mu tsoron Allah. Dama idan ka san abu, ka san muhimmancinsa, to ko na duniya ne kai yake burgewa, kai abin kake ganin cewa mutuncinsa. Amma idan baka san darajarsa ba, baka san mutuncin abun ba, to kai yadda mai sanin akan wannan abun yake burge shi, kai baya burge ka. Saboda haka Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashi cikin dare, yana sallah, yana nafila, har kafafuwansa suna tsami, suna tsagewa. Saboda me? Saboda kyautata alaƙarsa da Allah. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarce shi saboda girmansa da mutuncinsa. Allah ya ce, fatahajjat min al-layli nafilatan lak.
Ka yi tahajjud. Me tahajjud? Shine barin shimfiɗa ka tsaya ka bauta ma Allah cikin dare. Allah ya ce kai wannan nafila ne a gare ka, saboda zai iya, Allah ya ɗora masa. To shi yasa har manzon Allah yana tsayuwa yana ibada, dadewa da yake da tsayuwa kafarsa har tana tsami, har tana tsatsagewa. Sai aka ce masa: Lima zalika ya Rasulullah? Yasa ya Rasulullah kake wannan irin wannan aiki, irin wannan wahala, bayan Allah ya gafarta maka abin da yake na gaba da abin da zai zo ma, ko da akwai, Allah ya riga ya wanke ka, ya gafarta ma komai da komai, ya kake shan wahala? Sai manzon Allah ya ce musu: To shin bana zan bawa mai godiya ga Allah ba? Afala akunu abdan shakura? Idan Allah ya mun komai da komai, to godiya kuma ga Allah sai ta gagara? Tunda ai ya ce la in shakartum, ya ce la azidannakum. Allah ka ƙara mana ainihin sanin Allah da ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Yan uwa musulmi, yana daga cikin alama na samun tsoron Allah ƙoƙarin gaggawa zuwa ga ayyukan alheri. Ka duba, ka koma zuwa ga ainihin Abubakar Siddiq, ɗayan ɗaya wanda yake mafi girman daraja cikin sahabban manzon Allah, abokin Annabi, na biyun manzo sallallahu alaihi wasallam, yayin da suka fita wajen gudu, ma'ana suna masu barin ainihin wato gari, suka shiga cikin ainihin wato wannan kogo tare da shi da Annabi suke ciki. Shi ɗin nan dai shine kalifan manzon Allah na farko. Shi ɗin nan dai Sayyidina Abubakar shine ɗayan waɗanda aka musu bishara da aljanna su 10 daga bakin Annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi ma wannan Abubakar din shi ne dai wanda Alƙur'ani ya sauka a kansa, za a dinka da karantawa har zuwa ta tashi alkiyama. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare, Abubakar hankalin sai tashi, Allah ya saukar da Alƙur'ani. Allah yana gaya mana: iz qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sayyidina Abubakar. Shi yasa ba mu'mini mai zagin Sayyidina Abubakar. Mu'mini ba ya zagin Sayyidina Abubakar. A cikin sahabban shi kai tsaye na kololuwa ne. Duk wanda yake la'antar Sayyidina Abubakar to kafiri ne, saboda Allah ya riga ya shaida, Allah ya riga ya tabbatar. To kar ka yadda sharri na wani wawa wanda shaidan ya riga ya shige shi ya je ya hallakar da kai da sunan wani abu, wai shi kaza, a'a son Ahlul Baiti ko son menene, a'a mu ne yan Shi'a, mu ne mutanen Husaini, mu ne mutanen Huwaye ne, wane ne. Wannan bata ce daga shaidan ya kulla ta ebo ya jefa cikin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabin tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, a Sayyidina Abubakar ya kasance tare da irin wannan ababe da duk Allah madaukakin sarki ya masa. Gashi kai tsaye Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya bayyana shi dan aljanna ne, gashi kalifan Annabi ne, gashi shine suka tafi da ainihin manzon Allah. Su Allah ta'ala ya ce Allah yana tare da su. Amma duk da haka Sayyidina Abubakar ya kasance mai yawan kuka, har ya shahara a tsakanin sahabbai, ko da yaushe ana bayyana maganarsa cewa Abubakar yana yawan kuka saboda tsoron Allah. Ya sani an masa bishara da aljanna, in Annabi ya faɗi abu kuma yaqinan ne, duk yana da wannan, amma yana yawan kuka in ya tuna girman Allah. Saboda me? Saboda ya san Allah. Wata rana sai ya dubi zuwa ga wani tsuntsu, ya ga tsuntsu ya tashi akan wannan bishiya, yana tashi ya je nan, ya koma nan, ya koma nan. Sai ya ce: Ya kai tsuntsu, ya ce, ka tsallake. Ya ce: Na so wallahi da ma in kasance kamar kai, a ce ni ma tsuntsu aka yi ni. Kana tashi daga wannan bishiya ka je ka ci a nan, ka je nan ka ci, ka je nan a ce ina ma da ne ma tsuntsu Allah ya yi ni. Ka je kan wannan bishiya ka ci 'ya'yan itacen ta, ka je nan ka ci, kuma kai babu hisabi babu azaba. Yace: Tuba laka ya tsayi. Yace: Kai tsuntsu, ka tsallake, ka dace, ka huta. Tsuntsu Sayyidina Abubakar yake gwada kansa da shi, saboda sanin sa abin da yake a gaba, saboda sanin sa matsayin ainihin wato dan adam mai zai fuskanta. Duk da wannan bishara da Allah ya masa tun yana raye, bishara ta gaskiya fa, bishara daga yaddan Allah, tunda Allah ya zarkake manzon Allah, wa ma yantiqu anil hawa, ya ce kai dan Abubakarin fil janna, Abubakarin fil janna. Amma ka ji yana ce ina ma da an yi shi tsuntsu, shi tsuntsu ya taba, ba hisabi ba azaba kawai. Allah ka azurta mu da tsoronka. Saboda haka ‘yan uwa bayin Allah, ‘yan uwa bayin Allah, Abubakar yana tuna tsayuwa a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, yana tuna wannan hali, yana tunawa, sannan kuma ya kasance mai ƙoƙarin kutsawa ne a dukkan wani ayyuka na alheri. Ba mai riga Sayyidina Abubakar idan manzon Allah ya faɗa.
Ba mai riga shi. Allah ya ƙara masa yadda. Ya kasance koyaushe a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, idan kun yi dubi zuwa ga ainihin Sayyidina Abubakar, babu wani abu na alheri da aka koyar wanda baya yi, sai ya ma yi riga a kai. Wata rana ana zaune a majalisi tare da Annabi, suna zaune, sai Annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya tambaya, ya ce, "Yau a cikinku wa ya wayi gari yana mai azumi?" Sayyidina Abubakar ya ce, "Ni." Annabi ya sake tambaya a wannan lokacin, a daidai irin wannan lokaci, "Wa ya wayi gari yau a cikinku ya ainihin wato raka ainihin wato jana'iza, ya raka gawa?" Sayyidina Abubakar ya ce, "Ni." A nan dai manzo Allah ya sake tambaya, "A yau a cikin ku wane ne wanda ya ciyar da miskini?" Sayyidina Abubakar ya ce, "Ni." Ya sake tambaya a wannan lokacin, manzo Allah ya tambaya, "Wane ne a cikin ku a yau wanda ya tashi ya je ya gaida mara lafiya?" Sayyidina Abubakar ya ce, "Ni." Duka a majalisi ɗaya lokacin aka tambaya, duk wannan ayyukan da suke da falala na alaka da Allah duk ya aikata su a yini ɗaya. Kaga sanin Allah ko? Kaga alaka da Allah? To don Allah ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, ka yi wa kanka hisabi. Wancan su albarkan ganin manzon Allah da imaninsu da Annabi da darajar zamanin da suke tare da Annabi kadai, in wani abu ake nema to sun riga sun same shi. Amma ka ji halin da suke ciki wajen ayyuka da alheri. Don Allah dan uwa, yaushe rabonka da azumi? Don Allah dan uwa, yaushe rabonka da ka je gaida mara lafiya? Don Allah dan uwa, yaushe rabonka da ka ciyar da wani miskini? Don Allah dan uwa, yaushe rabonka da ka ji an sanar da sallar jana'iza ka je kayi? Wa'annan ayyuka su ake haɗawa, kwalitin su ya kai ka daraja wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sau da haka kada ka yi wasa da waɗannan ayyuka. Sai Annabi ya ce, to wa'annan ba za su haɗu da bawa ba, ba za su haɗu da bawa face sai Allah ya shigar da shi aljanna. To shi yasa haɗa su sai ga yana da wahala. In ka samu sallar jana'iza, wataƙila baka azumi. In kana azumi, wataƙila baka samu sallar jana'iza ba, wataƙila baka je ka gaida maraya mara lafiya ba. To ayyuka ne waɗanda suke babba, amma wata rana sai ka yi yunƙuri ka tada kanka, ka ce bari ka dage ka haɗa waɗannan ababe. Mara lafiya ba sai ɗanka ba, ba sai babanka ba, ba sai makwacinka ba. In ka shirya ranar yanzu Litinin, ka ɗau azumi, kana tashi sai ka wuce asibiti. Kana tafiya asibiti sai ka je ka yi gaisuwa, ka gaida mara lafiya. Dukkan wanda gaida shi ka shiga ciki. Ina ake yawan sallan gawa, sai ka je ka makale a kusa. Da wuya ya wuni a Gwallaga ba a yi sallan gawa ba. Misali, ka je ka samu sallan gawa. In ka samu ina ai sauran kan kenan, ciyarwa kuma dama za ka iya. To kaga ka haɗa wa'annan ababe a yini guda. Ya ku ƴan uwa bayin Allah, yana daga cikin alama na samun darajar tsoron Allah a wannan duniya, tana nisantar da mutum daga sabon Allah. Wanda yake tsoron Allah yana nisantar sabon Allah. Annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa nau'in mutane guda bakwai Allah zai sanya su a inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Annabi ce daga ciki akwai mutumin da mace ta neme shi, ga ta nan mata ce masha Allah, ma'ana mai kyau, ‘yar manyan mutane, ta neme shi don ya yi zina da ita, sai ya ce ni ina tsoron Allah. Ba abin da ya tunkuɗe shi daga wannan abin sai me? Sai tsoron Allah. Kyakkyawa ce, ‘yar manya. To ina ga fasiki da shi zai nema zai tara, ina yake? Kaga ba shi da tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Ina ga fasiki da shi zai biya kuɗi, sai ya biya kuɗi, sai ka mata hidima. Ka je gaban Allah ana tambayan ka, wannan kuɗin ina ka samu? Alhamdulillah, ka samu ta hanyar halal, na yi aiki, na yi kasuwanci. To ta ina ka kashe? Wani amsa za ka ba wa Allah? Ka ce na ba wata ne, wata karuwa, kamar yadda aka samu wani mujrimi ba gan shi ba, har yana bayyanawa shi bai damu ba, wannan yan matansa ne. Allah karɓa mu da sharrin rayuwa. Yanzu wannan akwai abin tausayi da ya wuce irin wannan bawan Allah? Ya kusan shekara 70 in bai fi ba, amma madadin regret da nadama alaƙarsa da Allah ta shi wannan su ne da suke da damuwa. Allah ka shirya da mu, Allah ka raba mu da zamewan kafa. Shi bai ɗauka wani matsala ba ne wannan.
Saboda haka mai da hankalinka, ya kai matashi, ya kai dan uwa musulmi. Zina ya barta domin Allah. Wannan barin da ya yi domin Allah, ranar haɗuwa da Allah, Allah zai sanya shi a inuwar da babu wata inuwa a doron ƙasa sai wannan inuwar al'arshin Allah. Me ya bari? Tsoron Allah ya je bar zina. Tsoron Allah ya je bar zina. Saboda haka ka kiyaye mutuncin kanka. Sharri na sabon Allah nesan da mutum yake daga Allah. Kana son aure, yi zina. Ai kana son ainihin mata, yi aure, nisan ce ma zina. Idan kana da mata ɗaya, kana da larura, ƙara. Musulunci ya buɗa ma. In biyu musu ishe ka ba, ƙara. Musulunci ya buɗa ma. Uku bai ishe ka ba, ƙara. Amma ka je ka taske kanka a wani rami kai kaɗai, ka saba ma Allah, ka ƙi bin Allah, kuma kana shiga cikin sharri, a ce kana jin daɗi. Ina daɗi ga sabon Allah? Yanzu hotunan mata daban-daban wajen 40 aka nuna. Sai ga wani fasikin shi kuma a wata ƙasa can, shi da ya fi kowa ma dameji, shi wajen matan 400 ake cewa ga suna. Wasu yanzu biyu sun mutu, wasu aurensu ya mutu, saboda ne sake hanyar Allah da suka yi, suka je suka yi sabon Allah. Dama sharrin zunubi kwikwiyo ne. Idan baka tuba ka yi nadama ba, to Allah madaukakin sarki sai ya bi ka da shi. Wataƙila kafin ka je gabansa sai ya tada kai, wallahi sai ya tona maka asiri. Saboda ka kiyaye zina, sharri ce zina, musiba ce. Yan uwa bayin Allah, ga ainihin waɗannan, ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yana gidan wata mata, matan shugaba, matan babban mutum, yana hidima. Wannan mata ta ga kyakkyawan saurayi a gidanta, ta neme shi, ga ta kyakkyawa, ga matar babba, ta nemi cewa ya biya buƙata tare da ita. Annabi Yusuf, bawan Allah, annabin Allah, take da ta nema ta ce masa, "Zo ka yi abin da kake so." Ya ce, "Qala ma'azallah, ina neman tsarin Allah." Saboda gane cewa da neman tsarin Allah ake kuɓuta. Ba don wannan kalmar da ya riga da ya tsaya yana ganin a'a, ni wani mai ƙarfin imani ne, ni wani mai ƙarshen sai kafa sai zami. Amma kalmarsa ta farko, qala ma'azallah, ina neman tsarin Allah, to Allah ko zai kawo masa ɗauki. Ka san kuma duk rintsi, duk kunci, duk musiba, duk bala'i, duk sharri, billahi allazi in ka kira Allah, Allah yana jinka, Allah yana iya kawo maka sauƙi akan abin da inda hankali ne ba za a fita ba, Allah sai ya fidda kai. Saboda haka kai ma in ka ga wani haramun zai fada maka, maza ka nemi tsarin Allah, sai Allah ya kauda abun, sai ya zama ya kaskantantu a gare ka. Amma idan ka ki, sai Allah ya ƙyale ka da sai ya girmama maka abu, sai ka fada kuma sai ya zama asara. Take ce qala ma'azallah, iya farkon furucinsa kenan. A yi ba zan yi ba, la, qala ma'azallah, ina neman tsarin Allah, sai ku Allah ya tsare shi. Baka ga Annabi Ibrahim da za a jefa shi wuta? A wata kisan ai Jibril ya zo, yaya bai kake so a maka? Yace daga gare ka ne ko daga Allah? Yace a wajen Allah yake nema. Ya aje Jibrilu ma a gefe. Me Allah yi? Da ya ce daga Allah ne, take Allah ya ce wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Saboda me? Annabi Ibrahim bawan Allah ne, ginshiki ne na tauhidi. Ya ku yan uwa bayin Allah, haka nan ga mutane guda uku da suka shiga cikin kogo, dutsen nan da ya rufe da su, suka ɗauke tsammanin dai kam wannan dutse dai ba yadda za a yi a cikin tsakar jeji za su iya tunkuɗe shi. Kawai suna da sun sallama sai dai hallaka. Me ya fitar da su? Shine tsoron Allah. Na ɗaya, Allah ya fitar da su da tsoron Allah. Don me? Saboda ainihin tsoron Allah ya hana shi wajen bijire ma iyayensa. Tsoron Allah ya tunkuɗa shi zuwa ga ɗa'a wa iyayensa, da wannan suka samu farkon hurja. Tsoron Allah wajen me? Ya tunkuɗe shi yana wa iyayensa biyayya, ya tunkuɗe shi wajen ƙin iyo iyayensa biyayya. Ya shiga halin da babu za a yi yadda za a yi, to wannan aikin nashi sai ya nemi tawassuli, ya Allah, da wannan aikin Allah sai ya dan buɗe musu ƙofa. A sai na biyu ma, shi ma tsoron Allah shi ya tunkuɗe shi zuwa ga zina. Tsoron Allah ya tunkuɗe zuwa ga zina, ya ba da labarin kansa, ga shi nan ta zo ta sallama, yana da ikon zai zina kanta. Sai ta ce masa, ya kai, ittaqillah, la takhudda al-khatima illa bi haqqi. Ta ce ka ji tsoron Allah, saboda yunwa ne ya kawo ta, bala'i, ta rikice, ta sai da za ta yi. Shi kuma ya ce ba zai bata ba sai ya abun nan.
Ya ce masa, kai ka ji tsoron Allah, karka abun nan face sai da haƙƙinsa. Ya ji tsoron Allah kuma ya ba ta abun don tsoron Allah. Da ya nemi tawassuli da wannan aiki na gari, sai aka ɗan ƙara musu buɗe ƙofa, ga kai zai fito, gangan jiki ba zai fito ba. Sai na uku, to kai fa ina naka? Shi ma na ukun tsoron Allah ya kai shi wajen ainihin wato ba da haƙƙin wanda ya masa aiki. Ya sa shi aiki, ya ba shi haƙƙinsa, ya neme shi ya rasa, ya tafi, shi ne ya ajiye wannan haƙƙin, ya reni aikin, abun ya ƙaru, ya ƙaru, ya ƙaru. Allah ya dawo da wannan mutumin ga garke, ya ce ɗauki. Ya ce karka yi min wasa, ce naka ne, haƙƙinka ne na ajiye. Allah ya raine shi, ya girma girma, ka ɗauka naka ne. Ya tattara ya ɗauka ya tafi, ya bar shi domin Allah. Shi ma ya tawassuli da wannan aiki na gari, sai Allah ya buɗe musu suka fito suna masu tafiya saboda albarkar tsoron Allah. Saboda haka ‘yan uwa, tsoron Allah gaya ne, tsoron Allah ya ishe ka, tsoron Allah zai baka waraka. Shi yasa ka kiyaye Allah, ka san girman Allah, ka san darajar Allah. Allah ka ɗora mu akan tsoronka cikin dare ko rana a dukkan inda muke. Shi yasa kar ka bari dan wani abu ɗan guntu ya mantar da kai abin da ke gabanka. Ka sa mutum aiki ka cinye masa kuɗinsa, ka sa mutum aiki ka zalunce shi. Allah ka raba mu da sharrin rayuwa. Yana daga cikin abin da nake so na yi gargaɗi ga 'yan uwa, musamman waɗanda suke da'awar malamai ko masu addini. Duk da cewa waɗansu malaman sun riga sun kwale, sun riga sun faɗa rami, haukarsu ta bayyana, ba su da hankali. Wallahi tallahi ba su da hankali. Malamin addini mai tsoron Allah ba zai yi irin abin da suke ba. Yanzu ɗan yaro ne namu, ba kariya muke ba abin da yi ba, auren da aka yi, amma ka ga mu jakuna jakuna. Wai duk da abin da yaro ne zo ya ce an yi wannan abu ba da niyansa ba, ma'ana ba shi yasa a yi don a bayyana ba, amma yana mai ainihin wato nadamar wannan abin da ya yi. To yanzu ya zama maganan shi yaron a zage shi, a zagi baban yaron, har a zagi gidansu yaron. Malamin addini, idan yanzu wannan abun da yaro ya iyakacin abun da zaka ce ya shine yayi wata aba, a je misali idan kabira ne, kuma a fatawarka ce, waɗanda suka fi ka alaƙa da Allah, suka fi ka imani, suka fi ka sanin addini, suna da bambanci tsakanin taswir na hoto da aka zana da ƙasa ko da dutse ko da itace da saɓani da hoton da aka ɗauka da kyamara na fotografiya. Billahi lazi, waɗansu malaman da sun fi ka Allah, sun fi ka sanin Allah, sun ce ba haramun bane, ba kaba'ir bane, baya cikin wanda ake la'anta. Wanda hoto da ake la'anta shine hoton da aka sassaka ko aka zana ko aka yi da itace ko aka yi da fenti aka zana ka, amma ta fotografiya malamai suna da saɓani kilafa a wajen malamai. To da Allah yanzu wannan idan yayi, ya kamata a ce malamin addini ya zama wai wannan shine abin da wai ba yaron ba, ba ma ubansa ba, har ma da maganar ai abun nan ne na gidansu, saboda tsaban dabbanci da rashin ainihin wato tarbiyya ta malaman addini. Kai wallahi waɗansu kan an kai su sun yi yawo Madina a banza a wofi. Na rantse da Allah, wasu doktocin jakuna ne, sun je Madina karatu amma ba su ɗauki tarbiyyar malaman Madina ba. Wallahi ba su ɗauki al'adar malaman Madina ba. Kawai sun je yawo ne sun dawo. Kuma har ka mutu kaga wannan yaro ba wallahi baki ba, a gidanka ba za a samu mai albarkansa ba, ba babansa ba tukunna. Har ka mutu a gidanka ba za a samu mai albarkan wannan yaron ba, ballantana ubansa dan baiwa dukkan fanni. Amma jakanci ya kai wai wannan ne abin da za a yi, har za a sa a je a zauna a ɗaki a danna ma kyamara ta yaro ya yi, wai da na bada haƙuri, ai ya bada haƙuri, da mun masa addu'a, na ga wani limamin wai mun yi ne addu'a. Yanzu wannan mai addini son dan wanka ke musulmi, wai da ya masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya shi, amma yanzu tun da yaron ya bayyana ai ya janye ma addu'a. Addu'ar ka ta banza wanda ba Allah a cikin ta ma ina za a saurare ta? A bakunan da suka yi wa yaron nan addu'a, na rantse da Allah sun ji bakinka albarka, la kafara tafi. Malamin ku ya jakantar da ku, ya raba ku da addini, kullum na hana ku shiriri ta faɗa, gulma, kaidi, makirci. Ba wanda bai zaga ba cikin malaman ƙasar nan kaf, da matattu da rayayyu, ba wanda bai ci mutuncinsu ba. To ya ga dai wannan ne zai karantar da kai addini? Idan manyan mutane na ƙasa ba wanda bai ci mutuncinsu ba, babu ɗaya. Idan a jihar ne ba wanda bai ci mutuncinsu ba, shi yasa ba zai yi albarka ba, haka zai kare cikin baƙin ciki. Saboda ka je ka tai yaro dai Allah ya tsallakar da shi, Ya samu Qur'ani ko baka da Qur'anin sa, wallahi billahi tallahi, ballantana na babansa. Kuma ya dogadon arziki yayi tun daga kakansa, duk masu kyau ne, tarihinsu duk mai kyau ne. Babansa malamin addini ne, kakansa malamin addini ne, shi ma yaro mahaddacin Alqur'ani ne. Nurun ala nurin ala nurin ala nurin. Kai yaro, Allah kai wa yaron nan albarka. Allah madaukakin sarki ka albarkaci wannan aure nashi. Kuskure dama ba mai yabewa duk cikin mu. Waye da yabe kuskure? Allah. To da haka in ya bayyana da hoto babu laifi, Allah madaukakin sarki ya bai masa wannan. Kuma aure za a yi aure a yanzu ba sai dai gyaran Allah ba. Ka san wani ne ɗauke ka ne? To ballantana hoto ne na kyamara, ba zane aka yi ba. Akwai saɓani wajen malamai, wanda aka zana ne ko da igiya ko da fenti ko da itace, shine wanda malamai suka tafi akan manzo Allah yake la'antar wanda ya zana din da wanda ya sa aka zana mishi. Amma na fotografiya malamai wanda suka ce wannan baya daga cikin wanda ake la'anta. Allah ya shiryar da mu, Allah ka raba mu da wawan malamai. Wallahi gwamnati da tana ganewa irin waɗannan, billahi tallahi cikin al'umma fasadi ne. Yanzu ga ɗaliban ilimi waɗanda an hallakar da su, su ma an raba su da karatu. Kawai yanzu zauna a ɗaki shikenan, yau rabi, yau kushe, yau tsokaci, shikenan ka bar karatun addini. Hasada ta ki karewa, da ita za ka mutu, da ita za ka kare, da ita za ka tafi gaban Allah cikin asara. Wallahi tallahi idan ba ka jiyo ba, haka take hasada, cinye imani take, sai a ganka fanko kawai. Allah ka mana albarka. Muna jaddada addu'a da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana ni'ima da malamai masu hankali. Wallahi tallahi malaman sun cancanci mu yaba musu. Abin da ya faru da mu a wannan ƙasa na yankin arewa, muna jajantawa iyaye, muna fata waɗannan yara Allah ka sa wannan abu su ma ya zama ƙarshe na musiba a gare su. Iyayen kuma Allah ka ba su haƙuri. Yaran da aka kama, wanda gwamnati ta kama su ta kai su saboda zalunci, don zalunci ne, yawwa zalunci ne. Yaran da bai wuce in ka kama su zuwa magariba ka ce a musu bulala biyu ko a tafi gidansu ba. Amma dabbanci da jakanci, wai kana ɗan sanda wawa ka tattara waɗannan yara, ne kake so a yi da su? Cin amana su da aka yi ba za ka tausaya musu ba? Halin da aka sa su ciki ba za ka tausaya musu ba? Har ka je ka tsare su ana gallaza musu, a cutar da su. Wani wawan lauya jaki na kusa da shi ma suna mar dariya, wai they are adult. You are very stupid. Zahiri a gaban ka kana sharri, kana ƙarya, kana sa rigar lauya. Saboda ƙasar mu da wanda ya kamata hukumar ƙungiyar lauyi ta kore shi a lauyanci. Ga yara a gaban ka, duniya an gani kana da ya adult, da ya mare. Saboda haka muna fata Allah ka mana mafita a wannan ƙasa tamu, Allah ka tausaya mana, Allah ka mana ƙofa. Ubangiji madaukakin sarki, babu yadda za mu yi, babu yadda za mu iya, babu da wani ƙarfi. Allah ka mana ainihin hanya akan wannan gwamnati. Allah, mun shiga hali wanda yake rikitacce, hali wanda yake kowa ya firgita saboda mummunan shugabanci, mummunan shugabanci. Dama haka sharrin sai yake akan al'umma. Allah ka ƙwace mu. Malamanmu da suka ɗimance suke ba mu ƙarya ƙariya, Allah ka dawo da su fahimta. Musulunci addini ne tsaf, wanda ya yi shi shi ya yi musulunci. Amma don kana da suna ko rigar musulunci ka zama dameji, ballantana dama duk gayyan yan dameji ne, amma kawo musulunci gurɓatattu ne. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, an cuci sunan musulunci aka baka ma wa'annan dameji. Sun faɗa kuma sun bayyana ba su da alaƙa da kare addini, ba shi za su kare ba. Wanda yake so a kare addini, Kashim Shettima ya faɗa, ya ce zai samu Sultan Masakatu. Bai faɗa ba? Akwai ko zai wallafa wani wallafa. Yanzu maka wajen miliyan 10 za a je da wani abu. Ina amfanin su a matsayin su na musulmi musulmi? Kuma har yanzu kai ba za ka gane ba, idan mutum ya lalace, ko babansa ne lalace, sun zama lalatacce, ba inda za ka rufa shi da mutumin arziki a gun Allah ko a gurin mutanen kirki. Ƙarya ake ta yi mana, an juya rayuwar mutane da kuma ai ko ina an yi tsada, ai ina an yi tsada. Makareci. Har yanzu a Saudi ana cin abinci, akwai masa su wanda ake cin ta riyal 1 ne, riyal 1 ne masa su, wata irin na kankan su wanda za ka ci da miya, wala har yanzu riyal 1 ne. Shekara 20 da ya wuce ma riyal 1 ne. Tuwo naira 5 ne har yanzu.
Namu tuwo za ka je ₦5 ne a matsayin riyal 5. Da naira mu ta fi wannan riyal ɗin kima da daraja. Har yanzu in ka je za a baka tuwo na riyal 5. Namu ne kuɗin da ya lalace, in kai lissafi sai ka ga abincin ya maka tsada saboda gwamnatin ka ta kashe kuɗin ka. Amma suna nan za ka ci tuwo da nama a riyal 10 da rubu'i na kaza. Nan ba sai ka samu wani tun azumi yanzu bai taɓa yanka kaza a gidansa ba. Gwamnati ta ci amanar rayuwar mutane. Kana wani musulun musulun, bai sani ba an ƙara fetur, bai sani ba an ɗauke wuta. Wannan damejin surutu mara amfani, wannan ƴan harkar jikokin da masu ɗaura ƙarya ne. Kana kare ƙarya, kana kare shi ne. Allah shiryar da mu. Allah ka isan mana. Duk wanda ya goyi bayan zalunci da ganganci, na rantse ma da Allah yana cikin zaluncin da aka yi. Ba ruwan Allah da wani karatun na addini. Zalunci kowa ya yi zalunci ne a gun Allah. Wanda ya goyi bayan zalunci yadda kuma ya daure mata gindi, to shi ma Allah ya hana shi dama. Yace wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. Rayuwar da ake mana zaluntar mu ake yi a ƙasar nan. Shugabannin nan ba su da tausayi da imani. Kai kuma ka zo kana ce kana ba su kariya. Ai bai sani ba an ƙara kuɗin fetur, bai sani ba. Kai mahaukaci ne? Ko mai anguwa ne anguwansa yanzu aka zo ana tona wani rami, aka zo a ce bai sani ba, ballantana kuɗin fetur. Allah ya shirya da mu. Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ka rufa mana asiri. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka. Wannan bawan Allah da aka shi Amerika, Allah ka sa yayi mutuwar shahada. Allah ka sa iya wahalarsa kenan. Ubangiji ka karɓe shi karɓa wanda yake na daraja da karamci. Ya Allah, wanda suka masa wannan aiki mun san ba su gagare ka ba. Allah ka musu kamun da ba za su ji daɗi ba cikin dare ko rana, ko a zaune ko a tafe. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu iyalansa sauƙi cikin zukatansu. Allah ka sauƙa musu wannan musiba. Ya Allah, ka yaye musu wannan musiba. Ya Allah, ka sanya sanyi a cikin zukatansu. Allah ka sa yana can yana da kun sani da mun zo. Allah, muna roƙonka ka kashe mu da imani, ka raya mu da imani, ka tada mu da imani. Wa qumu ila salatikum.